Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda ku sani. Darasinmu na yau zan nuna muku menene amfanin permissions a wayoyin Android. Mutane da dama suna amfani da application, sai su ga application din ya ba su matsala, sai ya ce musu su kunna permission kaza sannan application din ya yi amfani. Yanzu bari in ba ku misali. Yanzu idan ka ɗauki application na player wanda ake sauraron waƙoƙi, za ka ga waƙoƙinka sun fito a cikinsa, player ta jin waƙoƙi, za ka ga kan cewa tana buƙatar permission ta shiga cikin music ɗin wayarka, a cikin gallery, inda ya cikin media kai, sorry, inda ya danganci waƙoƙi, bidiyo da sauransu. Sai ka ga mutum permission ɗin a kashe, ana ta cewa ya kunna sannan wannan player ɗin ta yi aiki, sai ka ga mutum bai sanya zai kunna shi ba. To zan nuna maka yadda zaka kunna, yadda zaka gyara irin waɗannan matsalolin. Bayan iyaka wannan music player, akwai irin su WhatsApp. Zaka ga WhatsApp ai dole yana son ya samu permission cikin lambobin kan wayarka, wanda baya na koyar da bidiyo wanda rashin kunna wannan permission din na contact WhatsApp ya shiga cikin contact, zaka ga kan cewa lambobi kawai suna fitowa akan WhatsApp ɗinka babu suna. Wannan duk matsaloli ne na rashin kunna permissions akan application. Duk application, kowane application akwai irin permission ɗin da yake so ka kunna masa. Mutane da dama duk ba su sanya ake kunna ba. Za su yi installing application, amma daga baya sai ce musu su kunna permission kaza, sai mutum ya ce shi bai sani ba, sai ya ga application din yana ta bashi wahala. To darasin nan zan nuna maka inda duk inda application ya ce maka yana buƙatar permission kaza, zaka je ka gyara shi. To amma kafin na nuna muku wannan abin, ina roƙon alfarma da Allah da ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku yadda ake kunna permission na kowane application idan yana tambayar ka ka kunna permission. To yanda za ka yi ka kunna permission, sai ka zo sai ka shiga cikin settings ɗin kan wayar ka haka. Kana shiga kan settings ɗin kan wayar ka, sai ka yo ƙasa. Akwai guri da aka rubuta apps. A wata wayar za ka ga an rubuta apps and notifications, kamar wanda suke da Android version 5, 7, 6 haka dai zuwa sama, zuwa 7 haka dai, za ga ana rubuta apps and notifications. Sai ka danna akan nan. Kana dannawa a kai zai nuno maka haka, zai nuna wanda wayar kana buɗewa za ga duka application ɗin kan wayar ka. To amma ni ina amfani da version 9 ne. Sai ka zo nan ga guri da aka rubuta apps, sai ka danna a kai. Kana dannawa zai yi maka haka. Misali wannan application ɗin ne yake tambayar mu kunna masa permission, sai kuma yana ta tambaya mu kuma mu sanya za mu ba. Kamar yadda muka idan muka shigo nan, kamar wannan application ɗin shi yake tambayar mu, idan ka shigo sai ka nema. Kana dannawa haka za ka ga guri da aka rubuta permissions, sai ka danna akai. Kana dannawa za ka ga wata wayar permission ɗinta a kashe. Yanzu kamar misali wannan, sai ka danna akai. Kana danna, kun ga yanzu kun ga deny, ba a kunne yake ba, sai in ce allow. Kun ga allow, na kunna masa permission. Misali yana tambayar mu permission na mu kunna wannan application ɗin ya accessing contact ɗin mu, sai mu danna akan nan, sai mu danna haka allow. To shi ma kun ga mun kunna fa masa permission. Yanzu bayan nan misali bari nuna muku dai kamar misali wannan application ɗin kuma. Yanzu kamar a ce ga Instagram, wannan Instagram yana so a kunna masa permission. In mun shiga yana ta mana matsalar mu kunna masa permission. Sai ka zo ka shiga cikin settings, kana so ka kunna permission na Instagram, sai ka zo ka shiga ga guri da aka rubuta apps ɗin haka, sai ka danna kamar yadda na yi bayani a baya. Sai ka zo cikin apps ɗin haka, sai ka danna. Kana danna sai ka nemo Instagram. Bari mu je kan i. To ga Instagram nan, misali yana so a kunna masa permission, sai mu danna akan nan. Kana danna ga guri aka rubuta permissions, sai ka danna akai. Kana danna kun ga Instagram bai da access da camera mu, sai ka danna akan nan gurin. Kun gani Instagram, misali muna amfani da Instagram, sai ya ce mana mu kunna permission to camera, sai ka zo ka danna misali haka allow, sai ka zo sai ka kunna. To haka ake kunna permission. Kun ga gashi na ka ce Instagram mai amfani da lambobin wayarka, sai ka ce masa allow. To wannan shine da ake kunna permission. Ya danganta da me application din ya tambaye ka ka kunna. In ya gaya ma haka, kawai abin da zaka yi da ka shiga cikin settings, kawai zaka zo kan permission din kowane application, sai ka kunna masa permission din da ya tambaye ka. Koyar guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.